Da kuma addu'a ta musamman da waɗanda ma ba su angwancen ba, Allah kawo tasu ranar angwancewar. Wanda kuma suka zama tsofaffin angwaye ne, to Allah ya ƙara zaman lafiya da fahimtar juna da albarka da kuma ‘ya'ya masu albarka a ciki. To muna godewa Allah, mun saurari faɗakarwa daga Dr. Umar, babban limami ko limamin Juma'a kuma lakcara a makarantar Legal Studies daga Hadeja, da kuma Malam Ismaila Ilyas Mangu, limamin masallacin AY Mai Kifi da ke garin Wudil na Juma'a. Dukansu sun ja hankalinmu akan mahimmancin ilimi da amfanin ilimi da kuma yadda ilimi yake ɗaga mutum ya samu daraja, ya samu girma. Wannan ni ma zan ɗora a kai. Ilimi, Allah ya faɗi wasu darajoji guda shida da ilimi yake da su. Shi yasa duk wanda ya shi baya asara. In kana son duniya zalla tsagwaro, to ka yi karatu, domin da karatu ake samun duniya. In kana son lahira zalla tsagwaro, to ka yi karatu, domin da karatu ake samun lahira. In kana son Allah ya haɗa maka biyun, ka samu duniya ka samu lahira, to ka yi karatu, domin duk wanda suka samu duniya ta yi kyau, lahira ta yi kyau, da karatu ne matakin farko. Da haka kenan karatu kowa ma ya kamata ya yi shi. Mai son duniya kadai ya yi karatu, mai son lahira kadai ya yi karatu, mai son a haɗa masa duniya da lahira ya yi karatu. Daraja ta farko da Allah ya ba ilimi, da ya siffanta kansa da alimu, allamu, allamul guyub, ahata bi kulli shay'in ilma wa ahsa kulla shay'in adada wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahr wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi dhulumatil ard wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Allah ta'ala siffanta kansa da sani, sani gamamme, sani isasshe, sani mai zurfi, sani faɗaɗaɗɗe wanda jahilci da mantuwa ba sa riskarsa. Wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za takasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut inna Allaha alimun khabir. Ya'lamu ma kana wa ya'lamu ma yakunu wa ya'lamu ma lam yakun law kana kayfa yakunu qabla an yakun. Allah ta'ala shine mai cikakken sani, mai cikakken ilimi. Iliminsa yashmal ma'dumat, yashmal mumkinat, ja'izat, zawahir al-umur, bawatin al-umur, lam yusbaq bi jahlin wala yulhaqu bi nisyan. Allah ta'ala iliminsa ya haɗa komai, ya san abin da ya kasance, ya san abin da zai kasance, ya san abin da yake kasancewa, ya san abin da koda zai kasance ga yadda zai kasance kafin ya kasance. Iliminsa ya haɗa da babu da akwai, duk suna cikin sanin Allah. Ilimin Allah ya haɗa abin da zai yiwu da wanda ba zai yiwu ba, da wanda mai yiwuwa yiwuwa ne, duk suna cikin ilimin Allah. Duk ɓoyayyu suna cikin ilimin Allah, duk bayyanannu suna cikin ilimin Allah. Ilimin Allah jahilci bai gabace shi ba, ko mantuwa ba za ta riske shi ba, subhanahu wa ta'ala. Don haka ya isa ilimi daraja da Allah ya kira kansa mai ilimi.
Sannan Allah ya taƙaita ilimin kowa cewa wa fauqa kulli zai ilmin alimun, kowane masani akwai masani sama da shi. Sannan ya ce wa ma'utitum min ilmi illa qalila, karatun ma ɗan kaɗan aka baku. Duk wannan takamar da muke, an san kaza, an san kaza, an san kaza, Allah ya ce ɗan bincino muku aka yi. To daraja ta farko kenan da Allah ya bawa kansa suna al'alimu. Sannan daraja ta biyu da ilimi yake da shi shine awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam. Da Allah ya tashi yin halitta, abu na farko da Allah ya fara halitta shine.